Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Rudayya take cewa mama, "Mama, kin cutar da rayuwata, ki sani Allah ba zai bar ki ba. Na san ba za ki so a yi wa ɗiyarki da ke gidana haka ba, domin aure ba abin wasa ba ne." Sheƙeƙe mama ke kallon Rudayya kafin ta ce, "Wace ‘yar ta wuce a gidanki?" To masu sauraro, nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Kariya ta ba ta amsa a raunace, ƙirjinta na ɗagawa sama. Kamar wacce asma ke shirin kama ta, mama ta ce, "Tab. Wata aba ce haka kuma? Ba ni da wata yarinya mai irin wannan sunan ni kam." Dan ƙirjin Rudayya ya ba da sauti, juwa na ɗaukar ta. Ta silale a wajen tana riƙe da ƙirjinta, sunan Allah take son kira. Amma ta gagara furta komai. Ganin haka ya sa mama figar hannunta ta ce, "A'a, ba za ki mace mini a gida ba ki jamo min jarfa da zinɗe ba. Ke da can ba ki yi tunani da nazarin wanda kike tare da shi ba, sai yanzu da masifa ta faɗa miki. Ni duk wani almajiri nawa ba ruwana da sanin wane ne shi." Ta hankaɗa Rudayya waje ta rufe ƙofar gidan tana faɗin, "Yaran zamani da masifar kwaɗayin abin hannun samari, da shegen iya yi da kinibibi, da kun ga namiji yana murza shadda ya kafa hula kyakkyawa da shi sai ku liƙe masa. Ba ku san kura ce da fatar akuya ba. Yawancinsu jima zaune suke masu burin tsiya. Su kuma iyayenki ganin Allah ya rufa musu asiri, suka ba shi ke da tunanin ya cancanta. Ko kuma a tunaninsa arziki gare shi." Ta yi kwafa tana komawa tare da zama ta ci gaba da yanka albasa da kabejin a warar dare da take yi. Almajirai da 'yan unguwa na siye. Ta girgiza kai ta ce, "Ai ba kuɗi ne kawai arziki ba. Haɗa miji na gari a wannan zamanin arziki ne. Ni kuma menene nawa? Kuɗi kawai ya biya ni ya ce na masa komai a matsayin uwa." Haka kurum ta ji bata kyauta ba na ɓoye gaskiyar waye Zamir da ta yi. Ƙila akwai masu santa wanda suka fi shi nagarta da komai. Idan ta tuna kuɗi ya bata fa sai ta ji ko a jikinta. Ta share batun Rudayya tare da ci gaba da aikin gabanta domin a yanzu bata da wani abu da ya dame ta. Ƙafafuwan da kawai take cillawa ba tare da sanin inda take saka su ba. Wani irin duhu ne ya mamaye idanuwanta, jiri na ɗaukar ta tare da ƙoƙarin yasar da tsamurarren jikin nata. Har ta ƙarasa tsakiyar titi bata sani ba, duk da irin hon ɗin da masu ababen hawa suke mata. Wawan birkin da aka ja da kuma sauke mata lafiyayyen marin da aka yi ne yasa ta dawo cikin hayyacinta. Mutumin da ya fito daga cikin motan ba shiri ya ce, "Ke wace irin mara tunani ce da za ki zo tsakiyar titi kamar kin samu hanyar gidan ubanki?" Wani ya leƙo daga mota ya ce, "Da ka yi mata afuwa, ba na jin tana da cikakken hankali ba. Ko babu komai a girma ta girme ka, sai ta ci albarkacin hakan." Cikin kumfar baki ya ce, "Matsalar ta ce wannan, kuma hauka ai ba ni na ja mata ba. Irinsu ne masu jawo mutane bala'i." Murmushi Rudayya ta yi idanuwanta akan mutumin ta ce, "Rashin adalcin da ka yi mini shine hana motar ka bi ta kaina da kai, wallahi farin ciki na a yanzu bai shige mutuwata ba. Ina ma baka dakatar da ni ba, ina ma ka take ni a yanzu abinka. Babu mai ce maka dan me. Mai gata shi ake nema wa ‘yanci." Yayi tsaki yana komawa mota ya ce, "Zafin talauci hauka ne? Kowa idan masifar yunwa ta matsa masa, sai ya nemi kashe kansa, aikin banza aikin wofi. Wahala ku ta ganku." Yawa motar saki tare da barin wajen. Rudayya ta bisa da kallo domin kamar ba Hausa yake ba. Labbansa kawai take kallo ta kasa fahimta. Ɗaya mutumin mai ba wancan haƙuri ya dinga kallon Rudayya. Yanda maganar take fita a hankali kuma a taushashe, da yadda take maraice fuska a shagwaɓe, ya sa ya fahimci yarinyar. Masifar wahalar rayuwa ce ta mayar da ita haka. Daga gefe guda yana mamakin wasu mutanen da ba sa iya taimako sai gori da arziki kamar iyalan Ƙaruna. Ya fito daga motar ya ce, "Sannu baiwar Allah, kamar kina buƙatar taimako." Ta yi masa ƙuri da idanuwanta ta kasa furta komai. Saboda kwarjinin da ya mata, a hankali ya zaro kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Gashi, ki ci abinci." Kamar ƙaramar yarinya ta maƙala kafaɗa, ita yanzu ba kuɗi take buƙata ba. Wanda za ta ji ya rungume ta ya rarrashe ta shi take so. Yin duniya ta ƙi amsa, sai kallonsa take yi kamar za ta bi shi. Ya zaro kat ɗinsa da lambar shi ya ce, "When you need my help." "Okay," ta amsa ta juya a hankali. Ya ji ta ce, "Abi, what did you say?"
Ta juya da sauri ta bar wajen, ya yi murmushi a fili ya ce, "Ikon Allah." Kuɗin da ya fito da su ya ba da sadaka da nufin Allah ya bata lafiya ya kawo mata sauƙi a cikin lamarinta. Mota ya shiga, daman akan hanyar barinsa garin yake. Ridayya bata nufi hanyar gidan mijinta ba, tafiya ta ci gaba da yi bakinta na motsawa kamar mai magana. Har ta ƙarasa gidan Baffa. Yanayin yadda ta ga gidan ya sa ƙirjinta ba da wani irin kyakkyawan sauti. Bai kama da gidan da mutane suke rayuwa tare da wanzuwa a cikinsa ba. Ta dinga kallon cikin gidan daga waje, babu mota ko ɗaya. Sai uwar ƙura, duk fulawowin gidan sun bushe sun mutu murus, sun zama kamar kufai. Ta rumtsa idanuwanta, sunan Allah take son kira amma ta kasa. Me yasa sai yanzu take buƙatar jin ra'ayin Mami akan lamarin aure da yardarta? Me yasa Mami bata taɓa janta a jika ba? Me yasa sai yanzu take son rayuwa da maminta? When all is going. Hannu ta saka ta dinga bubbuga ƙofar gate ɗin a raunace ta ce, "Baffa, ka buɗe mini ƙofa, na dawo. Mami na, na dawo, gani na zo, ba zan ƙara zaɓar kowa a kanku ba. Mami na, buɗe mini, ni ce Ridayya." Ƙofar take bubbugawa sosai ta ce, "Ba kwa ji na ko? Yunwa nake ji Mami, shi yasa muryar tawa babu ƙarfi. Mami na, zan ƙara haihuwa, za ki samu jika. Baffa na, wai ka dawo, ashe bana nan." Shiru ba amsa, ta rinƙa bugawa da iya ƙarfinta. Ta matsa ɗaya ɓangaren ta ƙura wa side ɗin Ustad idanu. Ta tuna sanda yake ba ta abinci ya goya ta. Tana tuna yadda duk wani motsinta yake kan idanuwansa. Ta rufe ido tana sauke ajiyar zuciya, a cikin raunatacciyar murya mai tsananin sanyi ta ce, "Abi, I miss you." Waje ta samu ta zauna da nufin ta jira su dawo ko unguwa suka je. Sai dai Ridayya bata san sun yi tafiyar da babu waiwaye ba, balle batun dawowa cikinta ba. Sun je inda kowanne mai rai sai ya je, ko yana so ko baya so. Sai mun je gidan gaskiya. Tana zaune ko motsi ba ta yi saboda galabaita, ga cikinta da ya fara motsi. Alamar yana cikin wata na huɗu. Yanzu yana buƙatar ɗaukin gaggawa. A nan wajen bacci ya ɗauke ta, ita yanzu ba ta da kowa, ba kowa ba ce. But an unprivileged woman. Lagos Ikeja, birnin Lagos ko kuma birnin Iko, shi ne babban birnin jihar Lagos da ke Najeriya. Lagos yana ɗaya daga cikin birane mafi girma da yawan jama'a a Afirka ma baki ɗaya. Lagos ne birni na biyu mafi girma a Afirka, kuma na bakwai a duniya. Government Residence Area wato GRA unguwa ce babba mazauna manyan mutane. Idanunsa a lumshe yake sauraron maganganun da ake yi ta cikin wayar da ke saman kujera, wacce ya sanya a handsfree. Yanda yake sauke ajiyar zuciya a hankali yana tura hannunsa cikin kansa. Za ka ɗauka ba shi ke yin wayar ba. Ɗan gajeren tsaki ya ja a fili yana haɗa hannayensa biyu, wanda suka ba da wani sauti, kafin a hankali ya buɗe sassanyen idanuwansa masu kaifi da wani kwantaccen sirri a cikinsu. Cikin gajiya da maganar da mutumin yake, Enoch ya faɗa cikin kakkausan murya. Yana mai sauke numfashi da ƙyar saboda nauyin da ƙirjinsa ke masa. Ta cikin wayar aka ce, "Be patient, Ustaz Bilal. Ka ɗauki ƙaddara, watanni nawa da faruwar haɗarin nan. Mun yi iyayenmu, mun faɗa maka gaba ɗaya mutanen ciki sun ƙone." Ustaz Bilal ya manta da wa yake waya. Cikin hargowa ya daka wa DSS ɗin tsawa. Department of State Security tsawa ya ce, "Clear, wane irin hatsari ne a ce kowa ya rasu? My own family? Kana nufin na rasa kowa ne? Menene amfanin IPO a cikin police ne?" DSS ɗin ya ce, "Investigating Police Officer." Ustaz ya girgiza kai ya ce, "Good. To ya ƙara bincikawa, family na suna raye. Kar ka sake kira na muddin ba da baffa na za a haɗa ni coordinate ba." Ya kashe wayar yana miƙewa tsaye. Nasir ya dinga bin Ustaz Bilal da kallo a ɗan tsorace, don bai taɓa ganin zallar masifar Ustaz irin yau ba. Ana cewa Ustaz, ana cewa masifaffe ne, bai taɓa gani ba. Amma yau shi kam zai ba da labarin hakan. Ya miƙe ya ce, "MD, komai ya zafi maganinsa Allah. Ka yarda da ƙaddara. Ka yarda cewa dukkan mai rai mamaci ne. Ka yarda cewa ajalinsu ne ya zo a lokaci ɗaya. Mutuwa wajibi ce, hisabi gaskiya ne, rayuwa ƙarya ce kuma wa'adi ce. Ina iliminka, ina tauhidinka, yana gidan ubanka. Na ce yana gidan ubanka, Nasir. Ka sahirta min mana." Nasir ya ja baya yana gwalalo ido ya ce, "Astagfirullah. Yau Ustaz da zagi? Wallahi dole na saka Hajiya ta yi maka aure.
Ustaz ya kamar zai shiga ɗakinsa, yana zuwa dab da Nasir ya saka hannu ya damƙo shi tare da jansa har bakin ƙofa. Ya cilla shi tare da rufe ƙofar yana dafe kansa ya ce, "Haihuwa za ka sa a yi min ba aure ba, stupid." Nasir ya dinga dariya, ko ba komai yau ya ja Ustaz da magana. A ƙasan zuciyarsa kuma yana mai tausayinsa. Domin duk wani bincike ya nuna Ustaz Bilal ya yi rashin hankalinsa, yana buƙatar mai kula da shi. Ba kowa yanzu Ustaz ke buƙata ba face mata wacce za ta kula da shi. Amma shi ganin kansa yake tamkar waliyi. Bai taɓa jin ko da wasa Bilal ya maganar mace ba, balle kuma aure, ko ba shi da lafiya ne oho. Ko irin face love ɗin nan bai taɓa gwada yi ba. Nasir yana ƙoƙarin ficewa mota na shigowa cikin gidan. Ya ware idanu ya ce, "Wonder shall never end. Wa nake gani kamar Baita?" Murmushi yana buɗe idanu tare da watsa hannu alamar oho maka. Nasir ya daki kafaɗar Baita ya ce, "Let's keep a joke aside. When did you come?" "Jiya," Baita ya ce a taƙaice yana kallon Nasir. Sai kuma ya lumshe idanuwansa, tsigar jikinsa na tashi. Wani abu na son fuskarsa da son ɗarsa abin da bai shirya ba. Allah Allah yake ya ƙarasa wajen Ustaz. Babban amininsa ya yi sharing ɗin damuwarsa da shi. Shi ne ba waya ko chat? Baita ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ba zata." Gaba ya abinsa ya ce, "Ustaz fa?" Kamar kar ka shiga don baya cikin nutsuwarsa, wallahi yau ko banki bai je ba. Baita ya tsaya cak tare da jin abin da ke faruwa da Ustaz ɗin. Dan dama yana ta kiran wayarsa bai ɗauka ba. Nasir ya san Baita ba zai magana ba, hakan yasa ya ce, "He lost his entire family in accident." Baita ya zaro ido sai kuma ya rumtse da kyau. Yanzu da me zai ji, da rashin Ustaz Bilal ko kuma matsalar yarinyar da ta tsaya masa cir a rai? Iskar hadarin da ke kaɗawa ya sanya Rudayya farkawa daga baccin wahalar da ya ɗauke ta, ba tare da ta shirya ba. Ta miƙe da sauri tana murza idanuwanta tare da kallon gate ɗin gidan nasu, har yanzu ba su dawo ba. Ta juya ta ga duhu ya fara. A hankali ta ce, "Ko yaushe za su dawo? Mami na, Baffa, gobe zan dawo na gan ku, kun ji?" Ta ja ƙafa ta nufi gidanta. Ta mance da cewa yanzu ba mamallakin mijinta ba ne. A ƙofar gida ta samu Zamir a zaune ya yi wanka. Wani balis mai laushi ne ya farar singlet ɗin cikinsa ana gani ya kyau. Gefensa kuma leda ce, sarai ya ganta ya share. Ta nufi ƙofa sai ta tsaya ganin gidan a garkame da kwaɗo. Ta juya ta kalle shi. Ta rasa dalilin da ya sa ya ko kyansa bata gani ba. Duk yadda ta kai da danna zuciyarta wajen ganin bata ji zafinsa ba. "Ka buɗe mini. Daga ina kike?" Ya tambaye ta. Yana miƙewa tsaye tare da mayar da wayarsa cikin aljihunsa. Ta kafe shi da ido ta ƙi magana daram ya ji zuciyarsa ta buga. Ba tare da sanin dalilin ko hujjar hakan ba, abu ɗaya ya fahimta. Rashin tsoro da tausayin da suke shimfiɗa a idanuwar Rudayya babu su a yau. Ya rufe ido ya buɗe, wannan kwantacciyar soyayyar babu ita. Idan har yaren soyayyar da ya karanta idanuwansa sun faɗa masa daidai. "Daga ina kike? Kar ki bari na maimaita magana ta, idan ba haka ba za ki mamaki na." "Mamaki na nawa kuma, Mir?" Ya zaro ido jin ta ce Zamir yau. Rudayya ta kalli cikin ƙwayar idonsa babu shakka ba tausayi. Da wannan soyayyar tata, kai tsaye gatsal ta ce, "Mir? Sunana kika kira Rudayya, sunana Rudayya." Still idanuwanta a cikin nasa ta ce, "Kenan daidai na faɗa ashe, Zamir ko?" Ya shanya mamakin, ya san fushi ta yana mata daɗin baki za ta sauko. Sai dai ko a fushi Rudayya ba ta taɓa tsare shi da waɗannan rikitattun idanuwan nata ba sai yau. "Daga ina kike?" Kai tsaye ta ce, "Gidan iyayena. Gobe ma zan koma don ban tarar da su ba." Ya yi wani murmushi ya ce, "Oh, sorry. Ai na manta ban faɗa miki ba, iyayenki duka sun mutu, babu kowa da ya saura. Hatta wannan farin mutumin Bilal ko, shi ma ya mutu." Duk da jiri ta ji yana kwasar ta ce, "Tom, buɗe min gidan." Dan ita ta san babu yanda za a yi kowa nata ya mutu ya barta cikin wannan rayuwar. Na faɗa miki babban mota ta bi ta kansu. An ce ma kansa ya gutsure, kuma wuta ta babbake su kamar yadda ake babbake taya. Saukar wani lafiyayyen mari Zamir ya ji a fuskarsa. Tun da yake a duniya ba a taɓa marinsa ba irin marin da ya shige shi yau ba. Ya juya ya sake juyawa ya ga babu wanda yake gani a gabansa sai Ridayya. "Ke? Wace gani ya mare ni ya gudu?" Kai tsaye ta ce, "Ni ce, ko ban gudu ba." Ta faɗa tana shigewa gidan Zainaba. Zamir ya bi Ridayya da kallo domin ya san bata taɓa marinsa ba.
Ƙarya kawai ta yi, kansa har wani zafi ya ɗauka. Zainabu na zaune kamar daga sama ta ga Rudayya ta shigo a rikice. Domin ta ɗauka Zamir ne ma ya biyo ta. Bata taɓa tunanin za ta yi wa Zamir ko da tsawa ba, amma sai gashi har da mari. Ba za ta taɓa cewa ga yanda ta mari Zamir ba. A gigice Zainab ta ba wa Rudayya ruwa ta sha. Ta ba ta abinci amma ta ƙi ci, hannunta ƙanƙame da kat ɗin da mutumin nan ya bata. Tunda ba za ki ci abincin ba, ki kwanta ki huta. Idan kin tashi sai ki yi wanka. Ina son Zamir ya sake ni. Halayyarsa ba ta irin mijin da nake so ba ce. Wani farin ciki ya mamaye zuciyar Zainabu, amma ta ɓoye ta ce, saki kuma? To idan ya sake ki ina za ki? Ta ce wajen Babba ko Mami ko Abina. Zainabu ta jinjina kai ta ce, kuma zai sake kin? Wani irin kallo Rudayya ta yi wa Zainaba, sai kuma ta yi murmushi ta ce, wallahi tallahi Allah na gama zama da Zamir, sai ya sake ni. Zainaba ta yi hamdala tana ƙoƙarin tashi. Rudayya ta ce, zauna na ƙarasa miki labari na wanda na fara. Zan baki gaba ɗaya labarin a daren nan, domin daga gobe ba za ki ƙara gani na ba. Zainab ta gyara zama sosai. Usman mijin Zainab da sauri ya dawo ƙofar ɗakin ya zauna, cike da zumuɗin jin labarin Rudayya. Rudayya ta lumshe idanunta a hankali ta ci gaba da bawa Zainab labarin.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, Make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.